Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 19. Motsin ƙofa ya sa ne saurin raba shi da jikina. Na zata Anti Labiba ce kafin ta fara min tartsatsi, ashe nurse ce. Ita ta taimaka min tare da koya min yadda zan shayar da shi. Da yake tun kafin na haihu dama ruwan nono ya fara kawowa, don haka ba ɓata lokaci ya kama kamar dama a yunwace yake. Tana tsaye har ya ƙoshi kafin ta karɓe shi ta saka shi a kafaɗa, tana nuna min yadda zan saka shi ya gyatsa. Bacci ya koma, ta kwantar da shi ta ce na shanye shayin da aka haɗa min, za ta min allura ne. Sai lokacin na tuna ban ma kira Bilal ɗin ba. Sai da ta gama abin da za ta min ta fita kafin na danna lambobinsa a wayar Anti Labiba. Takaici da dariya suka kama ni lokaci ɗaya ganin sunan Bilal da ta sebin wai Bilal Bati. Lallai Anti Labiba ta raina min miji. Kira uku ne masa bai amsa ba. Da ke ana shirin shiga sallar magariba sai na bashi uzurin kila ko yana alaula ko ma ya shiga masallaci ne. Hotunan da ta yi wa bebin na shiga duba ina murmushi ni kaɗai. Shigowarta tare da su Mama Fauziya ya sa na aje wayar. Har ƙarfe 10 wasu daga cikin 'yan uwan mama da suka zo har ma da dangin Abba ba su tafi ba. Ashe har ta yi sanarwar haihuwa a group ɗinmu na family, ta kuma tura hoton bebin. Shi kuma Ma'azam ya ɗauka ya tura a na ɓangaren Abba. Tunda na ce mata ban samu Bilal ɗin ba, sai kawai ta yi waya gidanta aka ɗauko min dogayen riguna. Don ƙiba kawai ta fi ni da tsayi kaɗan. Kowa cewa yake ita na gado a rashin auki. To yanzu cikin nan da ya hura ni ma, mun kusa kai ɗaya. Haka na kwana da zulumin ko Bilal ya san na haihu? Idan ya jiya ya karɓi al'amarin, dan na san abu ne mai wahala idan bai ji haushi ba, a ce sai dai kawai ya tsinci zancen haihuwa ta a sama, bayan yana da haƙƙin da ya kamata a ce tun muna hanyar asibiti an kira an gaya masa. Haka ne bacci cikin zulumi. Bilal. Sai da ya fita daga gidan kuma ya riƙa jin babu daɗi, kamar abin da ya zarce misali. Can gefe ya nemi guri ya zauna yana tunanin ya koma ne ya ba Halima haƙuri ko kuwa. Amma da ya tuna Haliman da irin son da take masa, sai ya samu nutsuwa. Ya san ba za ta ɗauki abin da zafin da zai iya zame musu matsala ba. Amma kuma waccan ƙanwata ta mara kunya ita ce za ta iya kai zancen gaba har ya zama wani abu na daban. So biyu yana miƙewa da niyyar koma gida. Idan mata kama ya ba su haƙuri ne duk su biyan, zancen dai ya wuce kar ya koma kunnen 'yan gidansu. Amma shegiyar zuciyarsa mai masa huɗubar tsiya ta zige shi akan zai siya wa kansa raini ne kawai. Ita ma Haliman ba za ta fara bari zancen ya je gidan ba. Da haka ya ba kansa ƙwarin gwiwa. Da ya yi niyyar zama a gurin ya gadi ko da za ta ce za ta fita, sai kuma ya fasa ya tafiyarsa. Dan ya san babu inda za ta je, ita dai Amiran ya san dole za ta bar gidan, dan da Haliman na gudun ɓacin ransa. A masallacin unguwar ya sallar la'asar, yana zaune ya hango gilma wasu. Har ya miƙe da niyyar bin su, sai kuma ya fasa. A ransa ya raya mafita ce ma ta samu. Yanzu duk inda aka je aka dawo, zai juya laifin ne ya koma kanta. Ta fita daga gidansa ba tare da izininsa ba, tunda ai ba ita ya ce ta tafi ba. Komawa ya ɗauki mashin ɗinsa, cikin sa'a har ya fito bakin titi sai lokacin suka samu abin hawa. Sai da ya raka su har gida ya ga sun shiga kafin ya wuce gidansu, yana ayyana yadda zai canza maganar idan mata tashi an ce ya zagi uban matarsa. Duk da ya yi amana Halima ba za ta taɓa barin maganar ta fita ba. Ya san ma ba zai rasa dalilin da ya saka ta ba Amiran ba kenan, kar ta je ta faɗi abin da ba shi kenan ba. Da ya isa gidan suna gaisawa da Hajja, abin da ta fara tambayarsa shine wai yaushe matarka za ta tafi wanka gida ne? Ko kuwa kana nufin a gidanka za ta haihu? Su tatse maka tattalin arziki. Zancen kenan kullum ya je kamar karatu. Don cikin Halima bai wuce wata 6 ba, take surutun sai ta tafi goyon ciki. Ai haka ake yi a al'ada. Sai ka ce ita nata 'ya'yan da ciki wata 6 suke tahowa. Kuma ma banda Amina babbar yaye su, shi bai sake ganin wata ta zo wani wankan gida ba. Sai Fadila, ita ma kuma ya san dan mijin ya ƙi daɗin azanci ne. Dama neman tahowa gida take yi, shi yasa suka fake da haihuwa. Ba dan haka ba, da Hajja ce za ta je ta zauna mata kamar yadda ta saba yi wa sauran. Shi ne za ta takura sai Halima ta tafi tun da wuri-wuri? Duk da shi ma yana da ra'ayin ta tafi wankan, saboda ko babu komai za a rage masa hidimomi da yawa na 'yan barka, har zuwa suna da abubuwan da za su biyo baya. Duk da baya jin 'yan uwan Halima, don tan aurensu zai iya ƙirga mutum nawa ne suka zo gidan.
Kuma ko ta haihu ba za su yi irin wannan zuwan na takura ba. Nasa dangin yake ji, da yana ganin yadda suke a sauran gidajen 'yan uwansa idan an yi haihuwa. Wadda tun fara safiya za ta taho, sai ta ci abincin dare sannan za ta tafi. Gaskiya ba zai ɗauki wannan zariyar ba, shi yasa gara ta tafi can gidansu. Idan ta yi 40 suka gama yawon zaga dangi, sai ta dawo. Duk da ma dai ya gama gane take-taken Haliman ba ta son ta tafi gidan. Amma hakan ya zame mata dole tunda yana ra'ayi. Yana ɗakin Hajja suna hira, kiran Anti Labiba ya shigo wayarsa. Abin da ya fara zuwar masa shine Amira ta je ta ce ya zagi abbansu, shine Anti Labiban ta biyo ba'asi. Hakan ya sa mai da waya aljihu bayan ya saka ta a silent. A ransa yana rai harkar ta lalace, musamman tunda wannan matar ta shigo ciki. Ko abin bai yi zafi ba, sai ta ƙara rura wuta. Sai da aka kira sallah ya fita. Bayan an idar, Abdulrashid ya tsayar da shi, ɗaya daga cikin 'ya'yan Baba Salahu kuma abokin Bilal ɗin. Dan suna buga ƙwallo tare. Da fara'a ya tare shi bayan sun yi musabiha ya ce, "Angon ƙarni, ashe an samu ƙaruwa." Tunanin da Bilal ya tafi yana magana ne akan Halima na da ciki. Sai ya gimtse fuska, kishi ya motsa. Wato kalle masa mata ma yake yi, yana sa mata ido. Tsabar kuma ba shi da ta ido har ya iya tarasa yana masa barka wai matarsa na da ciki. Shi ko Abdulrashid bai ma gane sauyin fuskar Bilal ɗin ba, ya ce, "Allah ya raya ya ɗaya ba, sai mun zo barka." Daga haka ya saki hannun Bilal ɗin ya wuce abinsa. Sakato Bilal ya tsaye yana ƙoƙarin haɗa maganganun Abdulrashid ɗin. Idan ya fahimta, barka haihuwa ya masa, ba ta samun ciki ba kenan. Kuma hakan yana nufin Halima ta haihu ne ko me? Ƙarasa fita ya daga harabar masallacin kafin ya sake samun guri ya tsaya, ya riƙe ƙugu yana ƙoƙarin haɗa lissafin. Nasir ne iske shi fuska a washe ya shiga zolayarsa da angon ƙarni. Ta tabbata kenan, ya raya a ransa. Nasir ɗin ya ce, "Bai kamata ma na kula ka ba, a ce sai dai mu ja haihuwa a gari? Kai ba za ka kira ni ka gaya min ba? Ko da yake yanzu ka yi sababbin abokai 'yan GRA, na ga ai baka yayin irin mai 'yan geto." Ka aje maganar wasa, Nasir. Wai da gaske ne Halimatu ta haihu? Ya tambaye shi. Sai Nasir ya kalle shi ce, "Ba na son rainin wayo. Matar taka ta haihu ka riƙa tambaya ta wasa nake ko gaske? Mutuwa kai ka dawo da zaka ce baka san me ya faru a duniya ba? Ko wani salon wulakancin ne haka?" Da gaske nake Nasir, ban san Halima ta haihu ba. Tsayuwar da ka ga na yi a nan yanzu, yayanta Abdulrashid ne ya gama mun barka. Shine na tsaya ina jiran wanda zai zo ya faɗa min gaskiya ko akasin zancen, kuma sai ga ka. Amma lallai mutanen nan sun raina ni. A ce matar ta fara naƙuda har ta haihu babu wanda ya kira ni ya gaya min? Kenan da mutuwa ta yi ma sai dai kawai a ce min na zo gagawa ta kome. Ya faɗi cikin ɓacin rai. Nasir ya dafa shi ce, "Kar ka yi saurin yanke hukunci. Ni ma yanzu Fauziya ta kira ni take gaya min, wai ta ga Zubaida ta saka. Kila yanzu ta haihu, kuma ka san sharrin network. Ta yiwu ma sun kira ka bai shigo ba. Tunda dai ta haihu lafiya ai an yi mai wahala. Yanzu sai ka kira ta muje, suna wani asibitin ne muje." Zance ma kake wallahi. Ai har idan an ɗauke ni da muhimmanci, tun kafin a fita da ita daga gida ya kamata a kira ni, a nemi izini na, kuma a gaya min. Idan ba su neme ni a waya ba, ba ni da dangi ne? Taku nawa ne tsakaninmu da su da ba za su aiko a gaya mahaifiyata ko wani ɗan uwana ya je a tafi asibitin da shi ba? Ashe dai da ake faɗar irin wulaƙancin da masu kuɗi suke, su mayar da mazajen 'ya'yansu ba a bakin komai ba da gaske ne. Tun da gashi ya biyo ta kaina. Sai dai ni ba shashasha ba ne da zan ɗauka wallahi. Sai na nuna musu na san mutuncin kaina. Ya ƙarasa a fusace yana zaro wayarsa daga aljihunsa. Lokaci ɗaya karsashin rashin mutuncin da ya hau ya sake shi da ya shiga jerin miss calls ɗin da ya gani akan wayarsa. Kafin kiran Anti Labiba da kusan minti 30, abin sa Halima ya kira shi har sau biyu. Alamar saƙon da ya gani a saman wayarsa ya duba. Abban ne dai ya aje masa saƙo yana sanar da shi Halima tana cikin halin naƙuda. Ya rubuta masa sunan asibitin da suke har da kwatancen inda ɗakin haihuwar yake. Kamar an watsa kaza ruwa haka ya laƙwas. Nasir ya ce, "Ka gani sun kira ko?" Kamar mara gaskiya ya mai da waya aljihunsa yana gyara zaman rigarsa. Ya ce, "Oho dai, ko ma dai menene ba a mutunta ni ba. Ba a bani kimata ta mijinta ba. Tun farko ma aini ya kamata ta kira ta gaya naƙuda ta kama ta, ba wai 'yan gidansu ba." Ya faɗa kamar ba shi da masaniya akan ta fita daga gidan. Nasir da ke kallonsa kawai ya girgiza kai, ya ce, "Ka ji da shi. Yanzu dai idan za mu je asibitin bismillah, idan kuma ba za ka je ɗin ba, ni in kama gabana don ina da abin da zan yi a chemist." Babu inda zan je, idan ina da muhimmanci za su zo har inda nake su buƙace ni. Bilal ya faɗi yana wani buɗe hannu. Hannu biyu Nasir ya ɗaga yana cewa, "Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Idan ta dawo gida ka sanar da ni."
Idan kuma can gidan nasu ta wuce, duk dai ka gaya min. Ko da yake kar ka damu, zan ja inda na samu labarin haihuwar kawai, ba ma sai ka kira ni ba. Daga haka ya juya ya tafiyarsa. Bilal ɗin na tsaye da shi amma bai kula shi ba. Ya shige motarsa da ya aje a gefen masallaci ya tafi. Bilal ya juya, yana shiga ya tarar da Hajja na saka hijabi. Da mamaki ya kalle ta ce, "Unguwa zaki je ne, Hajja? Yanzu Fainusa ta yi waya ta ce mana Halima ta haihu, shine za mu je mu gano su." Ta ba shi amsa. Sai ya yi wani ɓata fuska ya ce, "Yanzu an kira ki ne an gaya miki haihuwar? Balle ki ɗauki ƙafa ki tafi? Ke da Fainusan wa ya fi zama a haƙu da su kira? To ki koma ɗaki ki zaman ki. Ko ni da nake uban ɗan ba su kira ni sun gaya min ba, ni ma a waiwai na ji a gari. Don haka babu inda za mu je. Idan sun ga muna da muhimmanci sun san inda za su same mu." Ya faɗa yana shigewa ɗakin Hajja. Washe gari har azahar ban ga Bilal ba, kuma babu wani daga danginsa. Sai yan uwana da suke ta kai kawo a gurin. A ƙa'ida da safe za a sallame mu, dan da na cika awanni 6 na ƙa'ida. Amma da likita ya shigo duba mu, ya ɗauki yaron, sai ya ce akwai alamun jaundice a tare da shi. Da haka ba za a sallame mu a lokacin ba, sai mun ƙara awa 12 under observation. Idan abin is not severe, to za mu iya tafiya gida. Nan da nan hankali na ya tashi saboda yadda nake jin labarin jaundice an ce yana kashe jarirai. Shaiɗan da saƙe-saƙe da na har na fara hasaso wai bebin namu mutuwa zai yi. Yana kwance nake wannan tunanin, sai kawai na tsinci kaina da fashewa da kuka kamar abin ya faru ne. Gogo ƙanwa abban mu ta taso da sauri ta iske tana cewa, "Lafiya yaya? Ko ciwon cikin ne?" Na hankalin sauran mutanen ɗakin ya dawo kaina, suka shiga jera tambayar me ya same ni. Ko kuwa wani gurin ke min ciwo. Ni ko kamar suna tunzura ni, na samu guri na ci gaba da sheƙa kuka ba ji ba gani. Ku rabu da ita, babu inda yake mata ciwo. Ba zai wuce akan wancan mijin nata ba ne da bai san daraja da ƙimarta ba, take wannan kuka. A ce ka haihu gari ɗaya, ba wai daga wata nisan duniya ba, amma miji ya kasa zuwa ya duba halin da kake ciki, ko abin da ka haifa. Ko da yake ita ta jawa kanta ba wani ba, don haka sai mu zuba mata ido. Maganganunta suka buɗe fili, kowa ta shiga tofa albarkacin bakinta, duk bai wuce zagin Bilal da ahalinsa ba. Ai wallahi ko a wata jiha suke, daga dai haihuwarta tun jiya da yamma zuwa yanzu a zahar, ya ci a ce ko da mutum biyu ne sun taso sun zo. Amma a ce gari ɗaya, ko shi uban cikin bai zo ba balle wani nasa ya masa kara ya zo? To Allah ya rufe asiri. Duk irin abin da aka dinga hango mata kenan, soyayya ta rufe mata ido. Shi ma yaya Aminu ya biyo yaya Salamatu. Dan kai ka auri mace ka mata halacci, sai aka ce maka idan ‘yarka ta yi irin wannan auren za ta dace? Tsabar lalacewa ma a ce daidai da ginin gidansa shi ya ba da maƙudan kuɗaɗe aka ƙarasa, duk a shawarar yayi Salamatu. Wannan yaron ya ce ma a gurinsa aka sayi ƙofofi da wundunan gidan. Ya ce saboda tsabar samun guri, wanda ma suka yi magana da yaya Aminin za a bashi, da ya je sai cewa wai ba su yake so ba, ya nuna wasu daban. Kuma yayin ya ce a bayar. Abin nan ya daɗe yana ci min rai, kawai na yi shiru ne, don kar a ce a baki na magana ta fito. Murmushi kawai Anti Labiba ta riƙa yi tana gyaɗa kai, irin abin ya mata daɗi. Anti Rakiya wadda 'ya'yan maza suke da sa'abba, ta ce kuma shine saboda su ɗin ba gadon arziki ba ne, ya mata lefe a leda? Wato bata kai ko a cikin kuɗin da uban nata ya bashi ya ragi wani abu ya mata akwati ba. Ke kuwa idan suka zubo akwati ai abin tsiyar ƙara yawa zai yi. Yo ina abin zuba a akwatin ma, banda abin Rakiya. An dai cuci yarinya kawai, an kai ta an baro. Gwaggo Hajiyayya ta faɗa. Sai Anti Labiba ta yi carar ta ce ta dai cuci kanta, waye mata dole a aurensa. Da na gaji da sauraron cin mutuncin da suke min, sai kawai na tashi daga kan gadon na shige ban ɗaki. Tunani nake da gaske Abba ne ya ba Bilal kuɗin da ya ƙarasa gininsa, ko dai surutunsu ne kawai. Da a ce Anti Labiba ce ta faɗa zan iya cewa duk cikin son ta cusa min tsanar Bilal ne. Amma kuma ban ga hujjar da zai saka Anti Rakiya ta yi ƙarya a cikin wannan magana ba. A karan farko na jawo shin Bilal har zuciyata. Idan har ta tabbata da gaske Abba ne ya bashi kuɗin nan, amma har ya iya buɗe baki ya kira ni da ƴar matsiyata, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Lallai Bilal ban ma san a wani aji ya kamata na ajiye shi ba. Kukana sai ya canza salo. Dama ɗazu na jin daɗi ne. Yanzu ko da na samu dalili mai ƙarfi sai na shiga kukan tausayin kaina. Bubbuga ƙofar banɗakin da aka yi sa na wanke fuskata na fito. Abba, Baba Salahu, sai abokin Abba Baba Lawan ne suka zo. Ban yarda mun haɗa ido ba na gaishe su. Baba Salahu ya shiga tambayar me ya same ni ido na ya kumbura. Ba kunya Anti Labiba ta ce wai kumburin haihuwa ne. Shi ne haka har ido kamar wadda ta sha kuka? Baba Lawan ya tambaya. Ni dai na yi shiru ban ce komai ba.
Ba su jima ba suka tafi. Haka yi na ranar na ya doshi ƙarewa har la'asar, ban ga Bilal ba, ban kuma ga wani daga ɓangarensa ya zo ba. Zuwa lokacin har na rasa wani tunani zan yi akan ma'anar abin da Bilal ya yi min. Da kunne na ji Abba yana faɗar ya kira shi, amma bai amsa ba, kuma ya tura masa da saƙo tun sanda aka kawo ni asibiti. Sannan ni ma da kaina na kira shi da wayar Anti Labiba, bai amsa ba. Na ma rasa wani tunani zan yi. Shin yana sane ya ƙi amsa wayoyin, ko kuma ya ƙi zuwa ne, ko akwai wani al'amari daban da bamu sani ba? Haka muka sake kwana, ƙarfe 10 na safiya washe gari aka sallame mu. Gidan mu aka wuce da ni, a ɗakin mama na kwanta don na shiga tsohon ɗakina inda yake na Amira a yanzu. Ganin kayanta a barbaje sa na fahimci ba a nan za mu zauna ba, ƙila ko ɗakin baƙi za a gyara min. Mama Fauziya ce ta min wanka, na sha kuka amma kuma na ji daɗin jikina. Dogajiyar da ke tare da ni sai ta warware. Sai da na ci abinci kafin na kwanta. Bacci nake so na yi, sai dai tunanin da ya cunkushe min zuciya ya hana ni. Gaba ɗaya zuciyata babu daɗi. Kwanaki 2 da ya kamata su zama mafiya farin ciki a rayuwata sun juye na akasin haka. A ce na haihu har kwana 2, uban ɗan yana raye amma bai iya zuwa inda muke ba. Idan wani ne ya gaya min haka za ta iya kasancewa da ni, tabbas ba zan yarda ba. Sai gashi ni da kaina na shaida haka. Amma da na tafi lissafin baya, tun daga goyon cikin, da yadda san ba shi da irin ɗoki da farin cikin da ƙawayena suke bani labarin mazajensa suna yi a lokacin da suka samu ƙaruwa, sai ban yi mamakin abin da ya aikata min ba a yanzu. Na tuna sanda Hansa'u ta haihu, yadda ta haifa ita ce ta 12 a jerin 'ya'yan mijinta. Amma haka nan ya baro abin da yake yi a Dubai inda yake kasuwancinsa. Ya taho a rana ya duba su sannan ya juya ya tafi. Irin soyayya da na tunanin a gurin yaro matashi sabon jini kaɗai ake samunta. Sai ga shi rayuwa Hansa'u da mijinta ta ƙaryata tunanina. Sau tari har bana son buɗe status ɗinta saboda abubuwan da nake cin karo da su da suke sosa min zuciya, har nake jin kamar da gayya ma take ɗorawa saboda na gani. Duk da shekarun mijinta baya kunya su fita tare su je guraren shakatawa a ciki da wajen ƙasar nan. Su yi hotunan da kana kallo baka buƙata a faɗa maka su ɗin masoya ne da ke cike da farin ciki. Tunda na auri Bilal, sau ɗaya zan ce mun taɓa zuwa wani guri. Shi ma ba wai haka nan ba ne. Dalili ne ya kai mu, birthday ɗin budurwar wani abokin aikinsa, Patrick, da aka yi a wani gadin. Da sanda na roƙe shi da mu fita wani guri, ko da gidan zoo ne mu ɗan sha iska, sai ya ce ba yanzu ba. Yanzu ke ba za ki ji wani iri ba? In ɗauke ki a mashin kawai mu je? Kowa suna zuwa a manyan motoci masu aji? Abin da yake faɗa min kenan da sanda na masa magana. Ina yawan tunasar da shi akan shi fa farin ciki babu ruwansa da wadata. Shi yasa nake ce maka mu je irin guraren da na san mun fi da yawan waɗanda za mu tara. Wataƙila mu zama abin kallo ma a gurinsu da bayar da sha'awa. Sannan duk inda ma muka ga damar zuwa ina ruwanmu da wasu masu zuwa da motoci. Sai ta yiwu mu je mu kashe 1,000, wanda ya zo a katuwar mota sai dai kawai iya zagaya ya tafi ba tare da ya kashe ko da sisi ba. Ni ban san me yasa kake yawan damuwa da maganganun mutane ba, ko kallon da mutane za su maka. A baya da kake ɗauka ta a mashin ɗin muke zuwa, me yasa baka taɓa tuna za a raina ka ba sai yanzu? Duk sanda muka yi haka daga ƙarshe abin rigima magana take komawa, ya ce ina raina ƙoƙarinsa, ina hangen rayuwar da wasu suke yi. Idan na yi haƙuri mu ma wata rana za mu taka matsayin da nake hange. Shi kenan sai ya ɗauki fushi. Idan ba a yi sa'a ba sai an yi kwana 2 ina bin sa da rarrashi da ban baki kafin ya sauko mu ci gaba da walwala a gida. Ƙarfe 5 bayan na yi wankan yamma, bebin ma an yi masa. Ina zaune ina cin gasasshen 'yan shila da Anti Labiba ta ajiye min, mama ta shigo ɗakin. Ki yi sauri ki ƙarasa kada magariba ta yi ku samu ku tafi, ta faɗa daga tsayen da take. Kallanta ne da rashin fahimta abin da maganar ta take nufi. Kamar ta fahimce ni fuska ba walwala ta ce abanku ya ce ki koma can gidanki. Sai na ture kwanon gabana na fuskance ta da kyau, na ce me yasa mama? Saboda haka ya ga dama. Ta bani amsa. Take hawaye ya balle min. Dan dama ba nisa suka yi ba. Na karanci akwai tausayi akan fuskarta. Amma a dake ta ce tun farko abin da na gudar miki kenan Halima, amma kika kasa ganewa. Sai ki je ki ta haƙuri. Ita dama rayuwa haka take, kowa da kalan nasa ƙalubalen. Daga haka ta fita ta bar ni. Na haɗa kai da gwiwa na shiga kuka kamar wadda aka doka. Tuntuni dama da shi da iyayensa kullum cikin yi min shaguban nan tafi gida haihuwa suke. Yanzu kuma sai a ce na koma bayan ko da na haihu ma basu zo ba. Alamar basu damu da ƙaruwa da muka samu ba kenan. Kukan da na riƙa yi bai hana Mama Fauziya da Anti Labibu mai da ni gidan Bilal ba. A hanya suna ta hira abinsu. Ni ko na haɗa kai da windo ina ta share hawaye.
Gaskiya ba a kyauta min ba. Amma nuna min neman kai kawai ake da ni, shi yasa za a tattara ni kwana 2 da haihuwa a ce za a mai da ni gidan miji. Da makulli na suka yi amfani suka buɗe gidan. Compound ɗin kamar ya shekara babu mutum a ciki. Ƙura da ganyayyakin bishiya kasancewar sanyi ya fara kankama. Yanayin da na ga gidan ya sa na fara shakkun anya Bilal na gari? Domin Bilal ɗin da na sani, in dai ba sharafa yake yi ba, babu yadda za a yi bar muhallin da yake zaune a ciki a haka. Yanayin falon ya tabbatar min da zargina na Bilal baya nan. Hatta da fasassun tangaran da taliyar da ya zubar tun shekaran jiya suna nan ba a kwashe ba. Ɗaki ma'azamin shigar mana da kayayyakin bebi, wanda duk a gidanmu aka siya, tunda ko abin susar kunne ban je da shi ba.
Yo idan ba a miki haka ba, Halima, ya kike so a miki? Ai da ke gidan mijinki shine yafi dacewa, kuma shine daidai da ke. Abokan hira. Anya Bilal na gidan nan? To in baya nan ina yake? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.